Digital Imam Online, haske ga al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 2, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 98. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. Allah Ubangiji shine wanda ya farar da ku daga rai guda ɗaya, shine ran Annabi Adamu alaihi salam, ita ce ran Annabi Adamu alaihi salam. Fa mustaqarrun wa mustauda, wato a wani kira'an fa mustaqirrun wa mustauda, da wanda yake ajiye a cikin tsotso da kuma wanda, wato da wanda yake tabbata cikin tsatso da wanda kuma aka ajiye shi cikin ma'aifa. Ma'ana tsakanin maniyin namiji wanda ya fito daga tsatsonsa da kuma abin da ya zauna a cikin mahaifan mace, wanda shine wato ya haɗu ya zamanto aka halicci ɗan adam daga shi. Qad fassalnal ayati liqaumin yafqahun. Haƙiƙa mun fayyace ayoyi ga mutanen da suke wato fahimta. Allah Ubangiji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها كنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النكل من دلئها كنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. الله تبارك وتعالى yana ci gaba da ambatan irin nau'o'in ajaibu nasa wanda ya halitta domin ɗan adam. Domin Allah Ubangiji ya halicci duk abin da yake cikin duniyan nan ne domin ɗan adam. Huwa allazi ja'ala khalaqa lakum ma fil ardi jami'a ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al arda firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ya shimfiɗa wannan ƙasan ne domin halittu. Wal arda khalaqaha lil anam, ya shimfiɗa wannan kogunan ne domin mutane, ya fitar da tsirrai ne domin mutane. Duk waɗannan ni'imomin Allah ya yi ne domin ɗan adam ya yi amfani da waɗannan ni'imomi wajen gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ya kafirce ma Allah da ya halicce shi.
Ya ba shi waɗannan ni'imomi, ya shimfiɗa masa wannan ƙasa, ya tara wannan ƙasa da turaku, wanda idan ba don wannan turaku ba, ƙasan nan tana kan ruwa ne, za ta yi motsi, mutane su halaka. Ya tara sama bata faɗo a kansu ba, ya tare ƙasa bata haɗiye su ba. Wannan Ubangijin, lallai ɗan adam ya dace ya gode ma wannan Ubangijin. Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'a. Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in. Sai muka fitar da tsirran komai da komai. Duk abin da aka gani na tsiro, wannan ruwan da ya sako daga sama shine abin da yake fitar da waɗannan tsirrai din. Fa akhrajna minhu khadiran, da wannan ruwan da muka saukar daga sama muka fitar da khadiran, wato kore, wato ganye wanda yake kore. Nukuriju minhu habban mutarakiba, muna fitar da ƙwaya, wato abin hauhawarwa daga cikin wannan ganye. Wa minan nakhli, haka daga dabino, min ɗal'iha qinwanun daniya, daga wato tsiranta, abin da yake fara fita na dabino, huda, daga hudanta akwai ƙinwan, ana samun nono na dabino wanda daniya yana sakowa kusa-kusa, mai tsinka zai iya miƙa hannunsa ya tsinka. Mushtabihan wa ghaira mutashabih, gashi nan zaka ga kamanninsu yana kama, amma kuma ɗanɗanansu ya bambanta. Gashi nan a ido suna ɗibi, suna da kamanni, amma idan an saka su a baki kuma da a ji garɗin kowanne daban-daban. Unzuru ila thamarihi, ku yi duba zuwa ga ‘ya'yan itaciyansa, idza athmara, lokacin da ya yi ‘ya'ya, wa yan'i, sannan ku duba yanda yake nuna. Nunan ya fara daga kore, a'a ya yi fatsi, wani ya yi ja, wani kuma ya fara daga ja, ya yi fatsi, ya yi kore, duka dai kowanne nau'in nunansa daban-daban daban-daban. Ku duba ila thamarihi iza athmara wa yan'i, inna fi zalikum la'ayatin liqaumin yu'minun. Lallai a cikin waɗannan abubuwa da Allah ya muku na ni'imomi, da wannan abubuwa da Allah ya yi na halittu, da akwai ayoyi ga mutanen da suke wato da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah Ubangiji ya saukar da wannan Alƙur'ani ne domin wannan Alƙur'ani ya zamo shiriya ga mutum. Allah ya saukar da wannan Ƙur'ani ne domin wannan Ƙur'ani ya zamanto tunatarwa. Shi yasa Allah ke ce, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Ashe ba za su lura da Alƙur'ani ba? Ƙur'anin nan yana ambatan abin da ya shige na zamanin da ya gabata, tun daga zamanin Annabi Adam har sakkowan Annabi Adamu duniya, har 'ya'yan da Annabi Adamu ya haifa, har auren da 'ya'yan Annabi Adamu suka yi, har abubuwan da suka faru duka gashi Allah yana faɗa mana a Alƙur'ani. Sannan Allah yana faɗan yadda ya halicci mutum, yadda ya halicci dabbobi, yadda ya halicci tsirrai. To ya kamata ɗan adam ɗin da Allah yake tunatar da shi ya yi tadabburi cikin waɗannan ayoyin Alƙur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Ba za su kula da Ƙur'ani ba, da Ƙur'anin nan daga wajen wanda ba Allah ba ne, da an samu saɓani da yawa. Amma Allah ya ƙunsa komai a cikin wannan Alƙur'ani. Huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, shi ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan kuma da shi ne Allah ya fitar da dukkanin tsirrai, saboda alma'u huwal hayat, ruwa shine rayuwa. Kamar yadda Allah ya ce, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Daga ruwa muka samar da duk wani rayayyen abu. Kowane rayayyen abu da akwai ruwa. Koko malamai suna ce abubuwan da suka haɗu suka fitar da mutum abubuwa ne daga ɓangarori guda huɗu. Akwai wuta, da akwai ruwa, da akwai iska, da akwai ƙasa. Wanda kowanne cikin waɗannan nau'o'i guda huɗun, kowanne cikin waɗannan madda ƙwaya huɗun, wannan unsur ɗin yana da wani asali cikin halittar mutum.
Na'am.
Shi yasa za ka ga masu ilmomin, wato me ake cewa, ramli, sukan ce da akwai turabi, akwai nari, akwai hawa'i, akwai kaza, akwai kaza. Ai wannan dukkaninsu ilmomi ne tabbatattu, wanda ta wannan ma ana sanin ahwalu shakhsiyat, yanayi irin na mutane, wanda ruwa ya fi yawa a jikinsa, da wanda ƙasa ya fi yawa, da wanda wuta ya fi yawa, da kuma yanayinsu, da yanda za a iya samun wato wane ne in ya zama kaza yana da sifa na shugaba, wane ne in ya zama kaza yana da sifa na maɗaukaki, haka dai, haka dai. Duka wato wannan yana cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya halicci ɗan adam da su. To wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan kuma yana farawa ne daga girgije. Wannan girgijen ƙanƙara ne. Allah sai ya turo iska wanda zai narkar da wannan ƙanƙaran, sannan kuma sai ruwan ya zo gwargwadon yadda zai amfanar. Kar mu manta, akwai waɗanda da ruwa Allah ya halakar da su. Ruwa aka yi ta yi har suka halaka. Saboda haka kowane abu idan ya yi zurfi, Allah bai riƙe shi ba, wannan abun kishiyantan ɗan adam yake yi, zai iya hallaka ɗan adam. Kowane abu Allah shi ne ya khaffafa halittunsa da wato da yanda halittunsa suke da tsauri gwargwadon yanda ɗan adam zai amfana da waɗannan halittun. Allah Ubangiji da ya sakare wa mutum dabbobi, ya sakare wa mutum wuta, ya sakare wa mutum rana, ya sakare wa mutum wata, jin ku a cikin waɗannan abubuwan babu abin da za su iya cutar da ɗan adam su halakar da shi? Da akwai. Ko dabbobin da Allah Ubangiji, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Ka duba dabbobin da Allah ya huwace maka. Allah Ubangiji ya huwace maka saniya, ya huwace maka raƙumi, ya huwace maka rago, wanda idan ka kalli girman zaki da girman rago, da ka ga girman su duka ɗaya ne. Amma kuma zaki dai farauce ka ya hallaka ka. Saniya ɗaya sai ta hallaka mutane 20, amma Allah ya baka dama, ya sakare maka ita, ka yi huɗa da ita, ka tatsi nonon ta ka sha, ka yi kaza, ka yi amfani da namanta. Wannan duka Allah ne ya lamunce maka. Ga doki, Allah ya lamunce maka doki, wanda doki yana da ƙarfin mutum 40 ne. To duk wannan damanan da lamunce wanda Allah ya yi ma ɗan adam ɗin, ya kamata ɗan adam ya ga girman ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Ya kamata ɗan adam ya ga asaru ni'imatillahi alaihi. Yanzu sauro da Allah bai lamunce wa ɗan adam sauro ba, ba sai mutum ya kwana yana faɗa da sauro ba? Da Allah bai lamunce wa mutum kuɗin cizo ba, ba sai mutum ya kwana yana faɗa da kuɗin cizo ba? Amma da Allah ya lamunce raƙumi, ya lamunce rago, ya lamunce doki, ya wal kaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da Allah ya ga dama, wannan halittun juyowa kanka da su yi su zamanto abokan gabanka, amma Allah ya lamunce maka su, su biyu maka yanda ka ga dama. Yaro ƙarami in ya ja akalan raƙumi sai raƙumi ya durkusa. Yaro ƙarami in ya hau doki sai doki ya tafi. Yaro ƙarami in ya hau jaki sai jaki ya tafi. Wannan duka taskiri ne daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan da Allah bai ga dama ba, ba za ku samu wannan ba. Allah Ubangiji da ya halicci bishiyoyi, me ya ce? A antum ansha'atum shajarataha am nahnul munshi'un? Bishiyoyin nan da kuke hura wuta daga waɗannan bishiyoyi, ku kuka halicci bishiyoyin, ku muka halicci bishiyoyin? Mu muka halitta. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa khasimun mubin. Yanzu ɗan adam bai ga mu muka halicce shi daga maniyi ba, amma gashi yana husuma, yana jayayya da Allah. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Wa yake raya kasusuwa lokacin da kasusuwa suka rididdige? Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah ne zai rayar da su, wanda shine masanin komai. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa iza antum minhu tuqidun. Ya lamunce muku wuta wanda kuke hura wutan, wuta abun tsoro, fitina a gare ku, azaba a gare ku, amma Allah ya lamunce muku za ku yi amfani da shi. Iska fitina ne, Abun tsoro ne, abun tashin hankali ne, amma Allah ya ba ku iska gwargwadon yadda za ku amfana da shi. Ruwa idan ya juye zai iya zamowa halaka ga mutum, tunda mutanen Annabi Nuhu da tufana aka halakar da su, ruwa ne. Mu sani fa dukkanin halittun Allah suna jin haushin abin da ɗan adam yake yi na kangarewa ma Allah. Dukkanin halittun Allah, da sama da ƙasa da rana da wata da duk wani halitta, Allah Allah yake yi, haba haba yake yi, Allah ya umarce shi halakar da ɗan adam. Wannan saman da muke ta mana rumfa, muke saba ma Allah a cikinta, muke aikata abubuwan da muka ga dama, Allah ne ya riƙe ta. Idan Allah Ubangiji ya barta, da ta zama halaka a gare mu. Haka wannan ƙasan, Allah in ya ga dama girgiza da a yi na sakanni gaba ɗaya duniya ya ƙare gaba ɗaya. Haka ruwa, haka duwatsu. Akwai alhadisul qudsi da yake cewa sama ta ce, ya Allah, ka bar ni da ɗan adam, da'ani aksifu ala ibni adam, ko da'ani atbaqu ala ibni adam, ka bar ni na rikito akan ɗan adam, fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana shukrak. Kullum yana cin arzikinka da alherinka, amma ya ƙi ya bauta maka, ya ƙi ya gode maka. Ƙasa ma ta ce, a'a, da'ani abtali ubna adam, Allah ka bar ni na haɗiye ɗan adam kawai, na buɗe baki na na cinye shi. Fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana shukrak, ya ci alherinka kuma ya ƙi gode maka. Haka duwatsu ma da su ce, Allah ka bar mu mu rubta da ɗan adam, mu matse ɗan adam. Daga ƙarshe mai Allah zai ce? Zai ce musu, da'uni wa khalqi, ku bar ni da halittuna, ne na halicce su. Law khalaqtumuhum la rahimtumuhum, da ku kuka halicce su da kun ji tausayin su. In tabu ilayya fa ana habibuhum, in sun tuba daga laifin da suke yi ina son su. Wa in lam yatubu fa ana tabibuhum, in ma ba su tuba ba to ni ne likitan su, dan musu magani. Wannan shine yanda Allah Ubangiji yake son ɗan adam. To Allah Ubangiji shine allazi anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi, fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, muka fitar da tsiran komai da komai. Nan kulla shay'in, kullu anan juz'u ne. To wannan da Allah Ubangiji ya ce fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadiran, sai muka fitar da tsiro wato wanda yake kore. Lokacin da shuka ya fito zaka gan shi yayi kore shar. Lokacin da fure ya fito zaka gan shi yayi launi mai kyau. To Allah sai ya fitar da daga wannan ruwa da ya saukar da shi daga sama, ya fitar da tsiro wanda yake kore, nukuriju minhu habban, wanda daga wannan tsiro kore din zai fitar da ƙwaya mutarakiban, wanda yake riɓi-riɓi ɗaya akan ɗaya. Dan ganye idan ya fito, wani zaka ga ya sake fitowa, wani zaka ga ya sake fitowa, sai ka ga ya haɗu, ɗaya ya rufu akan ɗaya, ɗaya ya rufu akan ɗaya. Ganyen da ya fara fitowa shi dai tsaya a ƙasa ya tara amfanin da ya tsiro ɗin, sannan a tsakiya kuma amfanin ya fito, sannan a sama wani ganyen ya fito ya rufe amfanin. Dukka wannan saboda amfanin bayi ne. Allah Ubangiji ya ce fa akhrajna minhu khadiran nukhriju minhu habban mutarakiba, muna fitar da wato ƙwaya wanda ɗaya yana kan ɗaya abin hauhawarwa. Wa minan nakhli, haka daga dabino, min ɗal'iha, daga hudan dabino. Lokacin da dabino ya fara huda ya fito, yakan fito ne baura, babu daɗi. Amma Allah sai ya samar da ƙinwan dabinan nan, sai ya bi matakai har sai ya zama nono. Daga hudan dabino wanda ake kilili, daga furen da ya fito na dabino, sai kuma Allah Ubangiji ya fitar da nono nono na dabino, wanda Allah sai ya sa bayan dabinon ya fito sai ya sako ƙasa-ƙasa daniya, wanda hannu zai iya miƙawa ya tsinko. Wajen natin, a wani kira'an sun karanta shi da wajen natun, amma kuma da yawa sun ce wannan kira'an wato.
Wa jannatin min a'anabin, da wato dausayi aljanna na daga inabi, a'nab jam'u inab, wa zaituna da zaitun, war rummana da rumman. Duka waɗannan nau'o'i ne na 'ya'yan bishiya wanda suke nan daban-daban, kala-kala. Allah Ubangiji sai ya ce mushtabihan, za ka ga wani yana suna ɗibi, amma wa ghaira mutashabih, ba irinsu ɗaya ba ne, suna da bambanci wajen ɗanɗano a baki. Unzuru, ku duba, ya ku mutane, ku duba, ila famarihi, zuwa ga 'ya'yan itacensa lokacin da ya nuna. Ila samarihi, a wani kira'an sun ce ila thumurihi. Thumurihi, zuwa ga wato amfanin da yake fitarwa. Thumur shine kaman ya hayayyafa, ya fitar da amfani da yawa, wannan amfanin kuma an kai shi kasuwa ya zamanto arziki mai yawa. Unzuru ila famarihi, zuwa ga ɗan itacensa, idza athmara, lokacin da wato ya nuna, ya yi ‘ya'ya, wa yan'i, da nunansa. Ainihin yan'ihi daga wato yana'a ne.
Na'am.
Muni'un, in aka ce abu wato aina'a, abin ya nuna kenan, abin ya nuna, abu wato ɗan tsiro ya nuna, sai a ce masa yana'a, wa huwa muni'un.
Na'am.
To Allah ya ce ku duba zuwa ga ‘ya'yan itacensa lokacin da, unzuru ila famarihi idza athmara, lokacin da yayi ‘ya'ya, wa yan'ihi, da nunansa. Inna fi dhalikum, lallai a cikin waɗannan, la'ayatin, da akwai ayoyi, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka yi imani da Allah. Allahumma ja'alna minal mu'minin.
Allahumma amin.
Na'am.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna, sai kuma suka saka ma Allah, suka kirkira ma Allah, suka saka ma Allah abokan tarayya cikin aljanu.
Na'am.
Shi aljinna a nan wajen maf'ulu bihi sani ne.
Na'am.
Maf'ul na farko shine shuraka'a, wato maf'ul bihi al-awwal ne shi jinna. Shi shuraka'a shine maf'ul bihi athani. Wa ja'alu lillahi aljinna shuraka'a.
Na'am.
Ma'ana sun saka ma Allah aljanu a matsayin da a iya yin at-taqdim a nan wajen fassara. Sun saka ma Allah aljanu a matsayin abokan tarayya. Wa khalaqahum, kuma Allah shi ya halice su, da su da aljanun da sama da ƙasa da mutane da kowa da kowa. Wa kharraqu lahu banin, ko wa kharaqu, an karanta shi da wa kharraqu din, wa kharaqu lahu banin, suka kirkira ma Allah ‘ya'ya maza. Suka ce mala'iku, ko suka ce Uzairu dan Allah ne. Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Wasu daga cikin mushrikai suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. To Allah ya ɗaukaka. Wa kharaqu lahu banina wa banat, sun kirkira ma Allah ‘ya'ya maza, sun kirkira ma Allah ‘ya'ya mata. Allah kuwa ya buwaya, bai riƙi ɗa ba. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allah shi ɗaya ne. Allah Ubangiji ya kaɗaita cikin sunayensa da sifofinsa da zatinsa da ayyukansa, babu abin da yake kama da Allah.
Na'am.
Waɗanda suka ƙirƙira ma Allah ɗa, suka jingina ma Allah ɗa, ai abun mamaki ya tabbata a gare su. Ku ce Annabi Isa ɗan Allah ne, To, ai Annabi Isa shi ne dai Allah ya bashi mu'ujizan nan na rayar da matattu, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakkiruna fi buyutikum. Yana rayar da matattu, yana warkar da kutare, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Amma kuma a itiqadin wannan ayoyin da suka gani bai sa sun yi imani ba. Amma a haka suka bi shi ɗaki da su kashe shi. Da kansa ne ya sacrificing ɗin kansa ne saboda ya ceci halittu ranar alkiyama. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ku zo ku ɗauki ilimi a gun Annabi Muhammad. Eh, Kirista, ku zo ku ɗauki ilimi a gun malamin malamai Annabi Muhammad. Annabi Muhammadu bai karyata Annabi Isa ba. Annabi Muhammadu ya faɗa mana girma da manƙaba da darajan Annabi Isa. Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin. Tun yana zanin goyo yake magana, yake da wani mu'ujiza mai ban mamaki. Kai kafin ma a je zuwa ga aihuwansa, mahaifiyarsa Maryamu ma sai da manzon Allah ya ba mu labarinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran alal alamin. Ala Imran su ne mahaifan Sayyidatuna Maryam. To Annabi da ya zo ya tabbatar da Annabi Isa annabin Allah ne, manzan Allah ne, ɗan aiken Allah ne, yana da falala da matsayi da girma a gurin Allah, wanda shi ruhun lahi ne ma, ruhi ne daga Allah. To ya kamata daga nan tun da kuka ji wannan bayanan ku ajiye makamanku, masoyinku ne ya zo daga gurin Allah dan ya faɗa muku wane ne hakikanin wanda kuke son sa, Annabi Isa. Amma kun juya baya, kun karyata manzan Allah, kuma kun je kun gaskata Annabi Musa. Su kuma mutanen Annabi Musa, Yahudawa, sun ƙaryata Annabi Isa, sun ce ba su yarda da Annabi Isa ba, suna faɗan munanan maganganu ma akan Annabi Isa, sun ce ƙarya ne, ba annabi ba ne. Suna faɗan munanan maganganu akan Sayyidatuna Maryam, amma kun yarda da annabin su Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka kaga a nan wajen da akwai wato raunin imani, sai dai kuma wanda Allah Ubangiji ya haska zuciyarsa da imani din. Kabbiruna ahlal kitabaini min aina atakum taslisukum wal bada'u. Ku zo ku ba da labari, a ina kuka samu Trinity, a ina kuka samu cewa Allah uku ne? Akwai Allah Uba, akwai Allah Ɗa, sannan kuma akwai Allah Ruhul, wato akwai Allah Ruhul Kudus. A ina kuka samu wannan? A ina kuka samu wannan? Alikullin minhum nasibun minal mulki fa hal la taqasamal menene? Dukansu gaba ɗayansu suna da mulki. Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhul Kudus, dukansu gaba ɗaya suna da iko, suna da mulki. A'a, ya kamata a yi muƙasama tsakanin wannan matsayi matsayi ɗin, a ce to wane shi ya riƙe sama, wane shi ya riƙe ƙasa, wane shi ne kaza, wane shi ne kaza. Saboda haka a qauma Isa amaltumu qauma Musa billazi amalatkumul hunafa'u.
Na'am.
Ya ku mutanen Annabi Isa, kun yi mu'amala da mutanen Annabi Musa da abin da mutanen Annabi Muhammadu suka mu'amalance ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana mun yi imani Annabi Isa annabin Allah ne, sannan kuma kun yi mu'amala da mutanen Annabi Musa akan Annabi Musa annabin Allah ne. Saddaku kutubakum wa kazzabtumu kutubahum inna zalabisal bawa'u. Mu mun gaskata littafin ku, amma kun karyata littafin mu. Mun gaskata annabin da kuke iddi'ai, kuke intisabi zuwa gare shi, amma ko kun karyata annabin mu. Saboda haka ko waɗanda suke da ilimin Bible, waɗanda suke da sanin Bible ɗin, sabbin alƙawura da tsofin alƙawura da Yohanna ɗin da Markus ɗin da dukkanin nau'o'in Bible ɗin, suna faɗan cewa akwai abubuwa da yawa da aka danganta wa Annabi Isa wanda Annabi Isa bai yarda da shi ba. Akwai abubuwa da yawa, saboda a cikin Bible ɗin ai akwai gaskiya a ciki, sai dai kawai an riga an rikita shi ne, an shigar da abubuwa a cikinsa. To lallai ya kamata Wato imaninmu ya zamanto yana jaddaduwa da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za Allah sallallahu alaihi wasallam a harcensa Allah yake faɗa mana: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli. Annabi Muhammad ya yi imani da abin da aka saukar masa. Amana rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, da mu'minai gaba ɗaya, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dukkan su sun yi imani da Allah, da mala'ikun Allah, da manzannin Allah. Duk manzanni sun yarda da junansu. Saboda haka Allah baya da ɗa, Allah baya da mata. Danganta ma Allah ɗa ko mata kafirci ne. Waja'alu lillahi shuraka aljinna, sun kirkira ma Allah, sun saka ma Allah abokan tarayya a cikin aljanu, sun saka aljanu abokan tarayyan Allah. A aljin, idan aka ce aljanu a lugha, idan an ce aljinnu, ma'ana janna, shine abu ya ɓuya, ya suturtu, ma'anan janna kenan. Daga nan aka ciro jin. Janna wastatara shine ai falamma janna alaihi lailu, da dare ya shiga yayi duhu, duk abin da wani abu ya rufe shi, to daga nan ne ai aka ce aljannat, saboda abin da aka rufe aljanna da shi. Daga nan ne ake ce ma zuciya aljinan, saboda zuciya yana ɓoye ne a cikin ƙirji, zuciya ya ɓuya, ba a san abin da ke cikin zuciya ba. Daga nan ne ake ce aljanin, ɗa wanda yake cikin mahaifiyansa ake ce masa janin. Iz kuntum ajinna fi buduni ummahatikum, iz kuntum ajinnatun fi buduni ummahatikum. Ajinna shine jam'in janin, janin kuma shine ɗan tayi wanda yake cikin mahaifiyarsa. To su kuma aljanu a shari'a wasu nau'in halittu ne wanda suka zauna a doron duniya, suka zamanto Allah ya mallaka musu duniya kafin ɗan adam ya zo. Duk wata ƙudura Allah ya ba su a duniya, su suka zauna a duniya. Da suka zauna a duniya suka yi ta saba ma Allah, suka yi ta kashe junansu, suka yi ta yaƙi, suka yi ta kaza, suka yi ta kaza. Sai Allah Ubangiji wato ya kawo wata ƙarfin da tafi ƙarfinsu ta kawar da su, sai wasu daga cikinsu. Shugabansu shine Iblis. Illa Iblisa kana minal jinni fa fasaka an amri rabbih. Iblis ba mala'ika ba ne, shaidan ba mala'ika ba ne, shaidan aljani ne, daga cikin aljanu yake, amma ya bauta ma Allah, ya bauta ma Allah, ya bauta ma Allah har sai da ya kai matsayi na kusanci, har sai da ya fi mala'iku saboda yawan bautan Allah da ya yi. Sunansa Azazi. To bayan ya samu wannan matsayin ne daga cikin aljanu Allah ya ɗauke shi ya mayar da shi sama cikin mala'iku yana rayuwa. To sai kuma abin da ya faru da shi ya faru da shi, sai Allah ya sake dawo da shi ƙasa saboda abin da ya yi na saɓan Allah da girman kai ma Allah tabaraka wa ta'ala. To sauran danginsa suna nan a ƙasa ɗin. Allah ya halicce su, su ba madda ba ne, ba jiki ba ne su, su daga wuta aka halicce su, suna surantuwa da dukkanin nau'o'in surori. Ya ishe mu ishara dai, Allah ya saukar da sura su kutum, sunanta Suratul Jinni. A cikinsa akwai muminai, wa inna minnal muslimuna wa minna duna zalik. A cikinsa akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba.
إنا منا الصالح صالحون
Wa inna minnal wa inna minna salihuna wa minna duna zalik. Haka a cikinmu akwai salihai, akwai wanda ba salihai ba. To a cikin aljanun ma ɗabaka ɗabaka ne. Akwai ɗabakan ifrit, akwai ɗabakan shayatin, akwai ɗabakan su kuma aljanu normal, sauran aljanu. Akwai wanda suna nan nau'o'insu macizai ne. Shi yasa manzon Allah ya hana mutum ya kashe maciji kawai idan ya ga maciji. In ka ga maciji a gida, ba za ka ɗauki abu kawai ka yi ƙoƙarin kashe shi, sai ka yi wasu hikimomi da dabarbaru da kuma addu'o'in da manzon Allah ya karantar da kai. In bai tafi ba, sai kuma ka halakar da shi. Haka suna samun kogo da ramuka wanda ya daɗe, suna zuwa su zazzauna a waɗannan wazajen. Shi yasa rami ko kai ka tona, inda ka daɗe da tona wannan ramin, to ka kiyayi wannan gurin.
Aljanu suna zuwa su zauna a gurin. Shi yasa a cikin adabu kada'il haja, mutum haka kawai ba zai zo ya ga rami, tsohon rami, ya je ya kama yin bawali ko ya kama yin bayan gida a wajen ba. Zai iya gamuwa da mummunan bala'in da bai san ƙarshen sa ba. Ko irin kububuwan maciji da da a gansu a cikin kogon dutse, a ce sun yi shekaru kaza. To duka ana samun irin waɗannan cikin nau'o'in aljanu. Kuma in sun ga dama suna shiga iri-iri, su shiga suran kare, su shiga suran dabbobi, sa iya shiga suran mutum ma, duka suna yi. Saboda Allah Ubangiji ya ba su daman su yi tashakkuli a cikin nau'o'in surori daban-daban. Kuma Allah ya ba su dama suna ganin su, suna ganin fa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi shaidan da shi da jama'ansa suna ganin ku, ku ba ku ganin su. A yanzu haka da muke karatu a nan wajen, kila dandazan aljanu suna nan suna sauraron karatun nan sosai ma, amma ba mu gan su ba, ba mu san su ba, ba mu ji su ba, amma dai su suna nan saboda jikinsu kaman kurwa ne. Jikinsu, wato su ba su da jiki, su suna nan ne, da su iya zuwa su bi ta kan musu wuce ba tare da mun sani ba, ba tare da kuma sun taba mu ba, ba tare da sun mana komai ba. Shi yasa ake so ko da yaushe mutum yana neman tsari da su. Ga addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, saboda shedan yana ɗana wa mutum taraku daban-daban, yana sauran shaidanu ma da aljanu suna ɗana wa mutum tarko daban-daban a gurare daban-daban, a bayan gida, da lokacin jima'i, da lokacin wani abubuwa na rayuwansa, da lokacin dare, da abubuwa. To duka a waɗannan lokutan ana son mutum yana kyautata isti'aza da zama cikin tsarki saboda wato ya tsira. To Allah Ubangiji ya ce waja'alu lillahi shuraka aljinna, sun saka ma Allah kishiyoyi cikin aljanu, wanda idan muka duba a cikin wani suran Allah ya ce yawma yahshuruhum jami'an summa yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum ya'budun. Ranan da zamu taro su gaba ɗayan su, sai Allah ya ce wa mala'iku, yanzu waɗannan mutanen maku suke bautawa? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Da su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibancin mu gabarinsu. Bal kanu ya abuduna aljinna, suna bautan aljanu ne. Saboda aljanu da su zo su saƙa wa mushrikai su ce to ayi kaza, ayi yanka ma aljani kaza, ayi kaza ko ayi kaza. Shi yasa akwai abubuwa da dama wadda mumini bai kamata a same shi cikin wannan abun ba. Mumini bai kamata mumini a same shi dan yana neman wani abu na duniya sai ya je ya saba ma Allah a gurin wani boka ko wani mai tsafi ba. Duk wanda ya je gurin boka ko mai tsafi yana neman wani abu daga gurinsa ko wani ɗauki daga gurinsa, a ce a yanka baƙin kaza ko a yi amfani da jinin kaza, a sa jinin kaza cikin wannan, duk haramun ne. Manzon Allah ya ce man ata arrafan wa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk wanda ya je gurin boka mai tsafi ya gaskata shi, ya sa shi yayi abubuwa na kulumboto, ya yarda da wannan abun, to ya kafirce da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad. Boka ba zai iya maka komai ba. Kuma idan ya saka ka kai wani abu na shirka ma Allah, to za ka yi ibadan shekaru ma Allah bai karbi ibadan ba. Kar kuma ku zaci bokanci shine wato wani abubuwan da zaka ga wasu suna danganta masalihan bayi. A'a, a ce a yi rubutu, sai a ce yin rubutu a sha bokanci ne. Wannan ba bokanci ba ne, wayo ne kawai suka zo suka yi wa al'umma. Sun zo sun samu malamai suna ɗan yin rubutu, a yi rubutu a ba wa mutum ya sha, a rubuta ayatul kursiyu a rataya wa mutum. Su kuma da suka zo sai suka yi customizing ɗin abin, sai suka mayar da shi Islamic medicine. Kun gane? Ai upgrading ɗin abin aka yi, ai harƙalla ce, ai kamar kasuwanci ne, an yi yakin kasuwanci ne, ka gane? Da idan abu ya dame ka, da ka je gurin malam, akaramakallahu, to na zo ne a taimake ni, ga ɗan abin sadaka, a yi min addu'a ko a sauke min alƙur'ani ko a yi min rubutu ko a ɗan yi min wani laya na ayan ƙur'ani na rataya. To da su kuma suka zo wancananka sai suka ce a'a, haramun ne. Sai suka ce to ga Islamic medicine, in ka je da a baka ki sha ki shafa, a ce sha ki shafa. To ka hana a sha rubutu a shafa rubutu, ka zo ka ba da wani abu ka ce a sha a shafa, anya akwai gaskiya a cikin al'amarinka? Eh, ko a ce wannan A guri kaza da ki saka, a'a, wannan a yi hayaƙi da shi. Duk abubuwan da malamai suke yi wanda aka zo aka yaƙe su da sunan bokanci ne, yanzu ustaz ya zo ya yi customizing ɗinsa, ya saka shi a Islamic medicine. Saboda haka mutane, ku kwantar da hankalinku, ku gane, in kana son ka sha rubutu, ka je a rubuta maka rubutu ka sha, halal ne. Halal ne shan rubutu. Mu ma muna sha rubutun ma, shi ya haife mu. Eh, shi ya haife mu. Haka laya, idan kana da wani abu ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Fatiha ko Ayatul Kursi ko wani abu na ayan Qur'ani karataya, wannan ana isti'aza da shi. Dama Alqur'ani waraka ne. Idan wani damuwa ya dame ka, kasan wani salihin bawa, ka ɗan ɗauki ɗan naira dubunka ko 2,000, dan abin da zai burge kama su fa malaman nan da aka ce musu bokaye, su in ka je gurin su neman addu'a ma ba za su yanka maka kuɗi ba, ba za su yanka maka kuɗi ba. Za su ce to abin da ka samu na sadaka ka ba su, da su ce sun gode. Ba wai ka biya su abin da suka maka ba ne. Za su ce maka sun gode, kuma za su maka tsakani da Allah. Amma wannan fa idan ka je sai an buga maka da kwakuleto, wannan naira kaza ne. An zo kuma an saka hotunan abubuwa, a saka hoton wani kwarangwal a jikin kwali, a saka kaza. Wannan shine abin da na faɗa muku, customizing kenan. Wanda bai san packaging ba a wannan zamanin an ci da shi. Idan mutum ya fi ka iya packaging, to dole zai fi ka kasuwanci. An gane ko? To a mutum ya nisanci duk abin da zai nisanta shi da Allah. Idan an ce bokanci ko tsafi, shine mutum ya je ya aikata wasu abubuwa, kamar in an ce tamima, tamima da manzon Allah ya hana, shine mutum ya samu wasu kwandage ko wasu abubuwa ya saka su, ya rufa su, yana rataya su da sunan cewa kamar a ce ka saka idan kaza ko kuma garin kaza ko kaza, ka saka shi a cikin abu ka rufe, ko mushen wani abu ko idan wani abu. Wannan duka shine abin da ake nufi da tamima. Amma laya ma'anansa ayan Alƙur'ani. A Hafsu ana ce aya, a Warshu ana ce laya. Ma'anar laya shine ayan Alƙur'ani wanda za ka rubuta kana neman isti'ana da Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma Allah shine wanda ake neman taimakonsa. To shi kuma tsafi shine ka je gurin masu bori wanda za su ce a yanka bakin kaza, lokaci kaza, a burna doki da ransa, a yi kaza, a yi kaza. To wannan duka gaba ɗaya haramun ne, babu shi a cikin addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzan Allah ya ce duk wanda ya je gurin bokaye ya gaskata su cikin abin da suka aikata ko suka faɗa, to hakika ya kafirce da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. Sun saka ma Allah aljanu a matsayin kishiyoyi, kuma Allah shi ya halicce su. Kuma sun kirkira ma Allah ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Masihu ɗan Allah ne. Sun ce kuma mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya ɗaukaka ga abin da suke sifanta Allah da shi. Na'am.
بديع السماوات والأرض أنى يكون
Khalqa summa yu'idu. Wanda yake ƙirƙiran halitta daga babu. A Larabci idan an ce bada'a, shine ka ƙirƙiri abu sabo wanda gabaninka. Shi yasa ake kiran ilmul badi da ilmul badi. Shi yasa ake ce bid'a, ake kiran bid'a da bid'a. Ma'anan bid'a shine ka ƙirƙiri wani abu wanda ba yi da asali daga addinin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan shine bid'a. Ka ƙirƙiro wani abu wanda ba yi da alaƙa da Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah ko abin da malamai suka yi istinbadinsa cikin sunna, ko abin da malamai suka yi ijtihadinsa, ka ƙirƙiro, to wannan shi ake kira bid'a.
sallallahu
Shi yasa wanda suke fassara bid'a da duk abin da ya saba ma fahimtansu da abin da ya saba ma san zuciyansu, haƙiƙa in ma suna haka saboda rashin ilimi, in ma suna haka saboda adawa. Gaskiya, gaskiya, kawai kana ganin abu sai ka ce bid'a ne. Ka san me ake nufi da bid'a din, me ake nufi da shi. In an ce bid'a shine abin da ba yi da alaka da abin da ya faru a zamanin manzan Allah cikin sunnansa ko kuma abin da aka saukar a Alkur'ani. Wannan shine bid'a. Dan wasu har sukan jawo al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, su ce dan haka kaza haramun ne, dan haka maulidi haramun ne, dan haka dariƙa haramun ne, an riga an cika. A'a, wannan sai dai ka farauci kwakwalan wanda ba su je sun yi karatu ba. Mai maulidi da ya ce maka ya yi maulidi, Me yake nufi da maulidin? Ba san manzan Allah ba? San manzan Allah bid'a ne? Ba shine addini ba? Shi ya ce na yi ne saboda manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kawai ka shige kalmar maulidin, je ka kan manzan Allah. Ya yi ne saboda Annabi Muhammad. Don haka taro ko ba don manzan Allah ba ma, in kai taron ka baka zagi kowa ba, baka ci mutunci kowa ba, baka yi haramun ba. Ko taron kasuwanci kai haka kawai ma ka tara mutane ka ce ku zo mu zauna mu yi taɗi, in dai ba ku ci naman wani ba, ba ku yi wani abu da ba daidai ba, baka saba ma Allah ba. Ballantana ka tara mutane ka ce to ku zo mu yi hiran manzan Allah, ka ambaci abin da sunan maulidi. Me ya haɗa wannan da cewa wai bid'a ne wanda har zai kai a ce wai mutum ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa Allah ya ji kan Sheikh Ahmad Bamba. Sheikh Ahmad Bamba ya ce to idan maulidi biɗa ne, shi san manzan Allah biɗa ne? Dole mutum ya zamanto yana gani da medical da kyau, kar a rufta shi. Haka idan an ce ɗariƙa, ɗariƙa, kalman ɗariƙan menene ɗariƙa? Abin da yake ciki da shi zaka auna ka ga shin musulunci ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba. Kuma a lokaci guda mutum yana ce maka kaza biɗa ne, kaza biɗa ne, amma shi fa idan ka je da ka same shi dumu dumu cikin bid'o'i. Amma shi kenan haridan iza ma sima kasfan jahuhu wa iza yusamu ilahuhu lam yahrudi. Shi dai idan dai ba wai an taɓa harƙallansa ba ne, to ba a yi maganin biɗa ba. Kowace harƙalla a harƙallansa sunna ce sunanta, amma abin da ya saba ma abin da ba harƙallansa ba biɗa ce. Tunda za mu yi maulidi yau, ku ce ba ku yadda ba, biɗa ne. Jibi kuma mu haɗu da ku a gurin musabakan Alkur'ani, nan kuma ga mu ga ku muna yi tare gaba ɗaya. Me ya halatta wannan, me ya haramta wancan? Sai ka zo ka yi bayani ka fayyace wa mutane. To duka waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata mutane su ilmantu. A manzan Allah da ya ce kullu muhdasatin biɗa, kowane abin da aka farar da shi, ma'ana abin da aka farar da shi ba tare da wani asali daga zamanin manzan Allah ba. Kawai yanzu sai na zo na ce to na ƙirƙiro yin sallah raka'a 8 bayan sallar la'asar, wannan biɗa ne. Allah bai saukar ba, ma anzalallahu biha min sultan. Amma kawai sai in zo in ce ni duk dare sai na yi nafila raka'a 200. A ina na ga manzon Allah ya yi nafila raka'a 200 da daddare? Babu. Ni na kallafa maka kaina nafilan, ina halal ne ba haram bane, halal ne, je ka kai abinka. In raka'a miliyan da kai ma je ka kai. Duka anan ake, ba wai ana duwa ne a duba doran kalma ba, ba harafi da kalma ake dubawa ba, asali ake dubawa. In an ce maulidi sai a duba asalin san annabi ne, san annabi suka ce suna yi, eh to ba faɗa da su da ku yi ba, ce musu da ku yi ku gyara kaza ba daidai ba ne, da kazan nan da kuke shi ma ku gyara. A'a, ku zo mu zo mu yi tare, mu mayar da ma ranar maulidin ran da zamu na tunawa da alherin da manzon Allah ya zo da shi wajen yadda zamu gina al'ummar mu, mu gina tunanin al'ummar mu da sauransu. Amma ba a koma a gefe kuma ana yakan abin har ana ce babu abin da ya rage mana sai maulidi ba. Shi ya rage mana kuma akan sa mu mutu insha Allah. Ba kuma muna goyon bayan masu fitsara da shaidanci bane cikin harkar, muna maganan mutanen Allah ne, saboda mu a wannan layin muke, kowa layin sai sani. To mu a layin abin da ake yi tsantsancacce a wannan layin muke. Badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Wanda shi ya kirkiri sammai da kassai, ta yaya zai zamo yana da ɗa? Wa lam takul lahu sahiba, kuma ba yi da mata, ba yi da abokiya. Kowa ya san ana aihuwan ɗa ne da mata, to Allah ba yi da mata, ta yaya ya samu ɗa? Wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci komai. Nan kullu ma anan ba kullu bace kulliya, kullu ce juz'iyya anan ma. Wa khalaqa kulla shay, Allah Ubangiji Alqur'ani sifansa ne ba halittansa bane.
Na'am.
Dan haka kaga maganan Allah ba halittansa Allah yayi ba, shi maganan Allah sifa ne kadimi azaliyi wanda dama yana tare da Allah.
Na'am.
Wannan haka yake a mazhaban Ahlus Sunnati wal Jama'a. Sai dai su Mu'tazila da suka zo suka kalla sai suka ce a'a, mu kan ma a kore maganan as-sifatu sifatul ma'ani ɗin nan, ba da a ce Allah na ji, na gani, na magana, na sauransu. Idan an ce na ji, na gani, na magana, to at means hunaka hadisun ma Allah ko hunaka qadimun ma Allah, akwai wani abu kadimi tare da Allah, wanda idan Allah ya kai mu gobe idan mun samu dama Tunda da mu shiga ayar laisa ka mislihi shay'un ko la tudrikuhu al-absar, insha Allah za mu faɗaɗa bayani akan wannan. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah Ubangiji shine masanin komai da komai. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah Ubangiji ya sa mu rayu cikin addinin manzon Allah, mu rayu akan tafarkin sunnan manzon Allah. Allah kuma ya kashe mu a addinin manzon Allah, ya tashe mu akan sunnan manzon Allah. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته، وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. Maulan mu shehi, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara ma shehi yarda, Allah ya ƙara ma shehi kusanci da manzon Allah. Allah ya ba mu albarkan shehi, Allah ya saka ma shehi da alheri, Allah ya albarkaci iyalansa da almajiransa da muridansa. Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar Bauchi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Digital Imam Online, haske ga al'umma.